Wasu 'yan Najeriya sun fita sun nuna ƙin amincewansu da bashin da ake bin su. Ko da yake, sorry, bashin da ake bin mu ne gaba ɗaya. Ta kai da kake kallon wannan bidiyon, ana bin ka wannan bashin. A kun san Najeriya yanzu bashin da yake kanta ya kai tiriliyon 134 har da ɗigo uku. A yanda aka kasafa kuɗin ga kan duk wani ɗan Najeriya, yanda ya tashi, duk wani ɗan Najeriya ana bin shi bashin 620,000. Watan wannan kuɗin, in dai duk wani ɗan Najeriya zai biya wannan bashin, Najeriya za ta samu ta biya bashin da ake binta na naira tiriliyon 134.3. Bashin da ake bin mu kenan yanzu a Najeriya. Hatta kai da kake kallon wannan bidiyon, da ni da nake ma gaya muku, da kuma su ma wanda suka je suka binciko labaran da yanda aka yi aka samu labaran, kowa ana bin shi bashin nan. Amma mu kalli bidiyon nan tare.
About budget. Nigerians have reacted to a new report by the National Bureau of Statistics showing that the debt burden on every Nigerian has risen sharply, with the average debt per capita now standing at approximately 620,000 naira. Well, according to the Debt Management Office, Nigeria's total public debt reached 134.297 trillion naira as of the second quarter of 2024, and with Nigeria's population estimated at 216 million, the figure translates to a debt burden of 620,000 naira for every Nigerian citizen. This news has elicited outrage among many Nigerians, as the figure is nearly nine times the newly approved minimum wage of 70,000 naira. Let's take some reactions. A Twitter user, Pure Stanley, wrote, "I don't owe the government 619,501 naira. The government haven't done anything for me. They don't pay me my salary. I'm myself employed. They don't feed me, I feed myself. They don't give me light. I gave myself light by getting a solar panel for myself and a generator on standby. The road they constructed, I paid for with my tax money. So what exactly have I benefited from the government that warrants me owing them over 600,000 naira as debt?"
That every Nigerian is owing about 620,000. The same Nigerian that cannot buy fuel, the same Nigerian that the cost of living crisis has reduced to the level of a pauper in his own.